To a halin dai da ake ciki dai yanzu, ƙasar ta Najeriya ta gama shirya dakarunta tsaf domin ganin ta tunkari ƙasar ta Nijar. To amma kuma a gefe guda hukumar ECOWAS ta dakatar da su akan wannan ƙuduri nasu na yaƙar ƙasar ta Nijar. Hukumar ECOWAS ta dakatar da su domin sake wani zazzafan zama a kwana biyun nan a ranar Alhamis. Zaman da hukumar ECOWAS za ta yi shi a kwanan nan a ranar Alhamis shine zai yanke cewa za ta farmaki ƙasar ta Nijar ko kuma ba za ta farmake ta ba. To dai idan wannan shine farkon shigowarka ko shigowarki wannan tasha tamu na farko, danna mana subscribing kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai ba ku damar isa ga sababbin bidiyoyin mu a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Za ku ji cewa ƙasar ta Najeriya ta gama tara dakarunta tsaf domin ganin ta tunkari ƙasar Nijar. Amma duk da haka dai an tsayar da ƙasar ta Najeriya dangane da wannan tunkarar ƙasar ta Nijar da za su yi. Hukumar ECOWAS ta sake sabon zama da za ta yi a ranar Alhamis ɗin nan, wanda shine zai yanke cewa za su tunkari ƙasar ta Nijar ko ba za su tunkare ta ba. Tun bayan dai wa'adin da hukumar ECOWAS ta ba wa sojojin ƙasar Nijar ɗin na kwana 7, amma a yanzu wannan wa'adi da hukumar ECOWAS ta bayar ya ƙare. To amma kuma a gefe guda mutane suna cewa kar Allah dai ya sa dai a gabatar da wannan yaƙi a tsakanin ƙasoshin nan guda biyu, don zai jawo muguwar taɓarɓarewar kasuwanci. To amma dai a yanzu dai ga wani bidiyon nan yana zuwan muku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV, wanda zaka gane wa idonka ta yadda zaka ga sojojin ƙasar na Najeriya suna yin munanan shirye-shiryen wanda za su kai wa ƙasar ta Nijar babban farmaki. Tun bayan dai wa'adin da hukumar ECOWAS ta ba wa shugaban sojojin ƙasar ta Nijar, amma har yanzu dai shugaban sojojin ƙasar ta Nijar bai yarda da wannan sulhu da aka je mai shi ba, kuma wa'annan kwanaki 7 da hukumar ECOWAS ta ba su ya ƙare. To amma dai a yanzu dai zaman dai da za dai a shiga dai a ƙasar ta Najeriya, wanda hukumar ECOWAS za ta haɗa wannan zama, shine zai tantance cewa za su tunkari ƙasar ta Nijar da yaƙi ko kuma ba za su tunkare ta ba. Dan a yanzu dai sojojin ƙasar ta Najeriya sun shirya tsaf domin kai wa ƙasar ta Nijar babban farmaki. Inda a gefe guda kuma mutane suke cewa wannan ba dacewa ba ce ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya za a gwabza yaƙi don kawo ci baya ne. To amma kuma a gefe guda mutane suna cewa ƙasar ta Nijar tana ganin uwa ta fi ƙarfin ƙasar ta Najeriya ne. Amma mutane da dama suna cewa kar Allah ya sa wannan yaƙi ya gwabzu a ƙasashe guda biyun, saboda zai kawo rashin zaman lafiya da kuma jawo asarori a ƙasashe guda biyun. Inda mutane suke cewa wannan yaƙi dai kar Allah dai ya sa dai ya gwabzu. Amma a gefe guda kuma har yanzu a ƙasar ta Nijar, dan a har yanzu a ƙasar ta Nijar akwai masoya Muhammadu Bazoum, duk da dai yanzu 'yan ƙasar ta Nijar abin da ya sare wa hukumar ECOWAS ƙwarin gwiwa na yaƙar sojojin ƙasar Nijar ɗin, saboda cewa wasu daga cikin 'yan ƙasar ta Nijar suna son wannan juyin mulki, a gefe guda kuma wasu daga cikin 'yan ƙasar ta Nijar ba sa son wannan mulki. To amma dai a yanzu dai babu abin da za dai mu ce dai a halin dai da ake ciki. Dan ƙasar Najeriya ta daɗa jan kunnen ƙasar ta Nijar kar ta sake wani abu ya faru da tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Muhammadu Bazoum. Inda mutane kuma suke cewa wannan abu da yake shirin faruwa gaskiya ba yi wa kai adalci ba ne, don a cikin ƙasashen nan guda biyu in aka gwabza wannan yaƙi zai jawo lallacewar ma'adanan ƙasa da kuma sauran abubuwa wa'anda ba za a rasa ba da asarar rayuka. To amma kuma inda abin zai baka haushi, duk ɗan ƙasar ta Nijar zaka ji yana so a yi wannan yaƙi na tsakanin Najeriya da kuma ƙasar ta Nijar, bai san abin kunya zai jawo musu ba wasu daga cikin 'yan ƙasar ta Nijar. Dan abin da zai baka haushi sai ka ga yadda suke ƙona tutar ƙasar ta Najeriya da kuma yadda suke zagin zaɓaɓɓen shugaban ƙasar ta Najeriya. Sun manta dai ƙasar Najeriya tana musu abubuwa da dama wanda ba kowace ƙasa ce za ta yi wa maƙociyarta haka ba. Dan wannan abu ya faru bai kamata a ce ƙasar Nijar ta yi wa ƙasar Najeriya haka ba, har da cin mutuncin shugabannin ƙasar Najeriya. To amma dai a yanzu sojojin ƙasar ta Nijar sun shirya tsaf domin tunkarar duk wata ƙasa wacce ta zo musu da tsaikon cewa bata yadda da wannan juyin mulki ba. Amma a yanzu dai ana sa ran in Allah ya yarda nan da wasu 'yan sa'o'i za a tattauna tsakanin Hukumar ECOWAS ɗin nan da ranar Alhamis, wanda za ta tantance za a yi wannan yaƙi ko kuma ba za a yi shi ba. Amma dai hukumar ECOWAS ta daɗa jaddada cewa tana nan dai akan bakarta na ƙwato mulki a hannun sojojin ƙasar ta Nijar zuwa ga gurin tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Muhammadu Bazoum, wanda a gefe guda mutane suke cewa gaskiya ya kamata dai a mayarwa da Muhammadu Bazoum, tsohon shugaban ƙasar ta Nijar, kan kujerar mulkinsa ba. Amma dai ba a san dai me ya haɗa shugaban sojojin ƙasar Nijar ɗin ba da Muhammadu Bazoum har ta kai cewa sun mai juyin mulki. To amma dai a gefe guda kuma mutane suna cewa a ƙyale ƙasar ta Nijar ta ƙwatar wa kanta da kanta 'yanci, don wannan shine zai sa ƙasashe da dama su ma su dinga ƙwatar wa kansu da kansu 'yanci. Don in ka duba kamar ƙasar Najeriya, in ji wasu mutanen, ya kamata ita ma a kwanakin baya a yi wa ƙasar ta Najeriya irin wannan juyin mulki. Duk da dai kowa dai ya san dai juyin mulki in aka yi shi a ƙasashe da dama ba a jin daɗi, don mulkin soja da mulkin farar hula ba ɗaya ba ne, don ana shan baƙar wahala yadda mutane ba sa tunani. To amma dai a yanzu shi kuma shugaban sojojin ƙasar ta Nijar ya bayyana wa 'yan ƙasar ta Nijar da su sha kuruminsu, zai gudanar da mulkinsa kamar yadda farar hula take gudanar da mulkinta, kuma ya daɗa musu wa'adin da cewa za su ji daɗi kamar yadda mulkin farar hula shi ma yake da daɗi. Kuna shan labaran ne daga wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Kar dai ku manta da danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Ko mai saurare, me zaka iya cewa dangane da wannan abu da yake shirin faruwa na tsakanin Najeriya da kuma ƙasar ta Nijar, har ta kai cewa ana tunanin za a gwabza yaƙi a tsakanin ƙasashen guda biyu, inda ita ma ƙasar Nijar a ɓangaren ta ƙasoshi da dama sun dafa mata, amma ita ma ƙasar Najeriya ƙasoshi da dama sun dafa mata gurin tunkarar ƙasar ta Nijar? Ku dai ci gaba da kasancewa dai da mu domin kawo muku ingantattun labarai.